To, abin da yake tafi da ni shine kira ne ga matasan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya akan wannan matsaloli da Najeriya take ciki. Kiranmu shine da matasa su shigo jam'iyyar ADC, domin jam'iyyar ADC ita za ta kawo wannan canji mai ɗorewa a Najeriya da yardar Allah, duba da yadda komai a yanzu ta ɓarɓare. Saboda jam'iyyar ADC ta ba wa matasa dama fiye da kowace jam'iyya a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya. Menene dama da ta bayar? Ta ce a cikin kaso 100 na tsarin da ke cikin jam'iyyar ADC, ta ce kaso 40 na matasa ne, kaso 30 na mata ne, kaso 30 na dattawa. To kaga duk a cikin ragowar jam'iyyoyi a Najeriya ba wata jam'iyyar take da wannan tsarin.
Amma anya ba za mu ce akwai rufe-rufe a cikin wannan kaso kaza, kaso kaza, kaso kaza? Kada a ɗauki manya-manyan kujerun a tura su can ɓangaren da ake maganar a shi ne ake buƙatar matasan, kuma a ɗauki kaso mara, a ɗauki kason da aka ce mai yawa a basu 'yan ƙananun kujeru.
A'a, wannan ai tun a yanzu kaga tun a yanzu alamu ma ya nuna cewa jam'iyyar ADC jam'iyya ce mai adalci. Duba da irin yadda abin da nake so ka fahimta shine abu guda ɗaya, ko al'umma su fahimta. Ai ko a yanzu jam'iyyar ADC a duk wani tsari da take da shi na zaɓe da aka yi a baya, kaga irin yadda aka rarraba mukamai. Duba da yadda David Mark shine shugabanta na ƙasa, aka ɗau Rob Aribisala aka bashi shine a matsayin mataimaki. To aka ɗauko nan ɓangaren mu aka ba Naja'atu Muhammad gwagwarmaya ita ma shugabanci a matsayin mataimakiya ta ɓangaren arewa. To ko iya wannan ai ya tabbatar cewa akwai adalci a cikin abin da jam'iyyar ADC take magana akai.
Ana ganin fa yadda manya-manyan, ko in ce dattijai, suke ta shigowa cikin jam'iyyar nan, kuma dukansu wa'anda an sa kowa ya san a irin kokon barar da suke da shi a wajen talakawan al'umma, kazalika jam'iyyar da suke a cikinta.
To alhamdulillah, shigowarsa ai mu wani nasara ce a wajenmu. Dalilin da ya sa muka ce shigowarsa nasara ce a gurinmu, ai mutum in yayi kuskure a baya, idan Allah ya sa ya dawo gurin ka ya tarar da kai mai adalci ne, zai gyara adalci, zai gyara yayi adalci kamar yadda ake so. Shigowar dattawa a cikin mu ai nasara ce, nasara ce, saboda gyara ne shi ma wannan gyara ne. Duk wanda ya ɓata baya, kayi mulki ko kayi wani abu ka ɓata wani, yanzu kuma ka shigo jam'iyyar haɗaka. Me jam'iyyar haɗaka? Jam'iyyar take so ta kawo canji a Najeriya. To in Allah da zaka zo ka tarar da tsarurruka ne a cikin ta, ba irin ragowar jam'iyyun baya ba wanda kowa zai zauna har ta jaka kawai a ciki. Wanda ita kuma jam'iyyar ADC jam'iyya ce mai adalci kuma jam'iyya ce mai shugabanci. Da haka duk wanda ya shigo cikin ta, komai girmansa, komai matsayinsa, to dole sai yayi biyayya ga shugabancin da yake cikin jam'iyyar ADC tun daga sama har ƙasa.
Jin kanku akan wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyyar taku, balantana ma a kai ga lokacin da za a ce za a zo primary election ko kuma gangar zaɓen ma an buga ta.
To alhamdulillah, abin da ke so in sanar da kai cewa a yanzu ai ba mu da wani dan takara a jam'iyyar ADC. Duk wanda ya shigo, ya shigo jam'iyya ne, ya karɓi katin jam'iyya. Ai ta dan takara sai wanda aka zo za a aka firamare, wanda ya nuna akan kansa, ya nuna takara zai yi, to jama'a kuma suka cancanci, suka ga ya cancanta i takara, shine dan takara. Amma har yanzu ina so in sanar da kai cewa babu wani dan takara wai yanzu da aka tsayar a jam'iyyar ADC a ƙasa da sama cewa wai shine dan takara. A'a, duk wanda izo aka yi primary election Allah ya bashi, za mu bi kuma za mu biyayya kuma za mu bashi gudunmawa 100%. Ba mu da wani dan takara, kowa ya sani a jam'iyyar ADC shigowa ake yi. Duk jam'iyyar da aka ce sabuwa ce, kowa yana shigowa, aka ce an nuna wani ne dan takararta, ai akwai matsala a ciki. Duka mai girma tsohon dan takarar shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar da ya shigo cikin ta, shi ma dan jam'iyya ne kamar yadda kowa yake. Haka mai girma tsohon dan takarar shugaban kasa Peter Obi, shi ma in ya shigo cikin ta, shi ma a matsayin dan takara yake. Haka Rotimi Amaechi, shi ma dan takara ne. Don haka duk har yanzu mu ba mu da wani dan takara wanda za a ce wai kawai jam'iyya ta yadda iwa jam'iyyar ADC takara.
Haka nan jihar Kano ake ganin anya ba za a yi ture ka za kwashe kwai ba, duba da yadda Malam Ibrahim Khalil yake tiritiri da wannan jam'iyya a shekarun baya, yanzu kuma gashi a jam'iyyar tana kamshin dan goma.
Alhamdulillah, ina so in sanar kai cewa jam'iyyar ADC sahunta ba zai cika ba har sai da Malam Ibrahim Khalil, sai da Malam Ibrahim Khalil za ta cika. Dalilin da yasa na ce ma sai da Malam Ibrahim Khalil jam'iyyar ADC muhimmanci zai cika a Kano, ya yi takara lokacin jam'iyyar ba komai bace. Ha kuma yanzu ya dawo yana cikin wannan jam'iyyar, yana ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a cikin jam'iyyar 100%. Don haka da Malam Ibrahim Khalil, duk waɗanda za su shigo cikin jam'iyyar ADC, mu addu'an mu shine Allah ya sa a samu daidaito, a yi primary election wanda duk Allah ya bawa kowa i haƙuri ya bi, a zauna lafiya a cikin jam'iyya, mu samu nasara mu kada wannan gwamnatin NNPP a Kano. Dan ina sanar da cewa da yadda Allah jam'iyyar ADC ita za ta kawo dan takara, ita za ta kawo gwamnati a jihar Kano gabaki ɗaya da ma ƙasa baki ɗaya da yadda Allah.
To, sako na ƙarshe shine ga matasan Najeriya da jihar Kano da su shigo jam'iyyar ADC domin samun nasara da gyara a Najeriya. Saboda ina so in sanar da mu matasa, mu ne ginshiƙin zaɓe a Najeriya. Idan har mu ba mu shigo mun zo an yi gwagwarmaya da mu ba, to ya za a kawo canji? Dole yanzu Najeriya ta nuna cewa dole sai matasa sun to da su za a gwagwarmaya. Shine babban kira na ga matasa a Najeriya, su shigo a yi da su.